Kartagi uban 'yan caca, bayan tiya akwai wata caca. Mutane sama da miliyan 65 ne hukumar kula da gasanni ta ƙasa ta sanar cewa na ziyartar wurin kartagi a Najeriya, ciki har da jihohin arewaci domin yin caca, duk da matsin tattalin arzikin da ke da akwai a Najeriya a halin yanzu. Wani da ya san ciki da bai na caca a arewacin Najeriya ya shaida wa DW Hausa abubuwan da ke haddasa caca da irin abubuwan da ke tattare da ita.
Ko a ce maka kakuduma ko buɗaɗɗa, ita aka yi a nan. To ita activity ɗin caca wasu daga raha take zama masu sana'a. Caca kam abin da ta sha bamban da sauran hanyoyi ko kuma abubuwa da ake yi irin na almubazaranci da sauransu. Ita akwai lokacin da zaka ci galaba. Babu yadda za a ce dan caca yanzu kula ta ci shi. Wata rana zai ci. To kuma tana da wani al'amari idan ana yin ta shine wasa na gamble wanda zaka iske ba a bari ya durƙushe. Misali, idan ba kuɗi an cinye ka, sai ka ba da wani abu daga ko hularka ko rigarka ko abun hanka ko wani abu mai sai mai money value, sai a ba kuɗin. In mutum ɗaya na iya zuwa ya samu sa'a duk ya kashe wuri, shine ya canje kowa. To amma akwai bature wanda shi zaune yake, ko tsohon ɗan caca ne, ko kuma daga cikin ɗan cacan wanda zai ba turanci, ko shi kartagen, shi an ce kartage wanda shi mai asasa ta, ko shi sai ya maka turanci, sai ka bashi abun kuɗi, sai ya baka kuɗi, sai a ci gaba da caca.
Me dama in tambaya in ce menene turancin?
Galibi shi turancin nan za ka ga cewa ai kar yadda darajar wannan kaddara taka ake yi. Abinda zai yi 10,000 ana ya baka turanci ya fara baka 1,000 ka kaɗas. Ka fahimta? Shi yasa zaka ga kuma abu ne wanda ko nawa ke gare ka ana yi da kai. Shine in ka lura da yadda gidan caca take, zaka iske ma bajau bajau, wato abin da ake da bajau wannan yashin hida da kaga ana yi a zagaye duk inda ake ta zaga akwai yashin hida tsakiya wanda ke baka kartar bisa, to shine bajau. Saboda haka wannan bajau din akwai na ƙananan kuɗi. Ita cacan ma a bajau din san bajau ana iya yi, tunda akwai wani banda gau kuɗin da ake shiga a ce ₦10 ne gau, kaga kowa ₦10 zai saka. To kuma sai mai hore bayan an saka na janaral kowa ya shiga cikin masu wasan, to sai kuma mai hore ni da kai muna iya na 100,000, kaga dai gau ne ₦10 ko?
To.
To ina sa mu yi hore 100,000.
Eh. Waɗanne kalmomi ne waɗanda suka fi shahara a harkar caca?
Yau abin da ya kalmar suka shahara a kalmar caca kamar su kwashe.
Su mi kenan?
Kwashe, wato ita kwata idan aka buga ta daga uwar kartai, in aka ɗaɗɗauna aka ba kowa, to za a buga, za a sa kwashe, shine wanda za a bubbuɗe su ko ƴaƴa ne na ƙari. To wannan da aka bubbuɗe din wanda suke buɗe, to shine fashe aka buga. Kaga na ce a bakwai uku da ƴan bakwai.
Na'am.
To ga biyar gaba ga shidda bayan ka haɗa ta zama 11 kenan, sai ka ɗauke kayi tiya. Ko kuma aje maka ƙashi A kenan, shi dama shi kaɗai 11 ne. To ga ka da kamun 10 hannunka, an baka uku da bakwai, sai ka ɗauki wancan sai ka ƙaru, sai ka ce na yi tiya. To wanda bai kamo ka a tiyar ba, ka ci kuɗin shi.
To wace ce cacar da ake cewa bayan tiya akwai wata caca?
To ita ce ake kira sitta. A ga gaza ne ma magana tiya. Tiya 21 kenan, ko a baka a hannu ko kuma ka ɗauki fashi kamar na gaya maka haɗa lambobin da na hannunka don aka baje ƙasa kai 21.
Eh.
To akwai wanda ake ba kashi biyu AA guda biyu. To shine in an ce bayan tiya akwai wata caca. Wato ita bayan tiya an ƙure ko to akwai wata sitta wadda ita ba a cika yin ta ba. Yauwa, ƙashin nan shi AA ɗin nan guda huɗu ne cikin caca, cikin karta, cikin turminta gaba ɗaya. So sa'a za ta sa a baka guda biyu.
Na fahimta.
To in aka baka to shine sitta, ka ci kowa ke dai a bayan tiya akwai wata caca.
Duk da faɗuwa da kaso 2.5 da tattalin arzikin Najeriya ya yi a shekarar 2023, hakan bai zama tarnaƙi ga masu hulɗar caca ba. Dr. Murtala Abdullahi Kwara na sashen nazarin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina, ya ce duk da cacar na taimakawa tattalin arzikin ƙasa ya inganta, amma dai tana da matsaloli da dama.
Suna ba da aikin yi, kamar in ka lura da caca ta casino da ita kanta wannan caca ta a betting da ake yi online da masu da caca a dawaki da caca da sauran nau'i na caca, za ka ga cewa akwai mutane da yawa wanda suke ciki kuma suna samun aikin yi a wannan ɓangaren. Sannan na biyu, su waɗanda ke ta'ammuli da al'amarin caca, watakan masu sa kuɗinsu, za ka ga shi su ma wasu za ga yana kasance musu fanni na samun kuɗi, tunda idan ba su samu za ka ga ba za su zo su yi ta yi ba. So idan kuma ka kalli ɗayan hannun, za ga cewa tana da matsaloli da dama, particularly a social problem.
Na farko dai, wani abu ne da ake makallon yana da alaƙa da fasikanci da rashin mutunci da sauran makamantansu. Sannan wani abu ne wanda yake da alaƙa da zalunci da kuma shirya gadar zare, sannan wanda har zai kai ga cin mutunci kuma kisa a wasu ƙaulin. Sannan abu na gaba, duk mutanen da ke ta'ammuli da caca za ka ga cewa mutane ne wanda suke samun wani abu da muke ce ma social problem ko depression, irin su samu ciwon damuwa, su samu ciwon kariyar tattalin arziki, su samu ciwon ƙwaƙwalwa da zai ja har wasu ma su kashe kansu a sanadiyar rasa abin da suka sa ko kuma rasa abin hannunsu. So overall dai za ka ga cewa tana da mahimmancin ta a economy, sannan kuma tana da matsalolinta. Cewa a caca ita ma kanta wata hanya ce ta samun kuɗin gwamnati, tunda waɗanda ke da ta'ammuli da wannan caca suna biyan haraji.
Hukumar kula da gasanni ta ƙasa, wato Lottery Trust Fund, ta sanar cewa 'yan Najeriya na zuba kuɗin da suka kai dala miliyan 975 duk rana a wajen caca. Sai dai Sheikh Halliru Maraya, wani fitaccen malamin Islama a jihar Kaduna, ya ce a musulunce caca abin kyama ce fiye da yadda ba a zato.
Ita caca a musulunci a wurin Ubangiji abu ne mai ƙazanta daga cikin ayyukan shaiɗan, saboda hanya ce ta samun kuɗi mutum bai taka wata rawa ba da za ta girgiza yadda za a haɓaka tattalin arzikin al'umma. Idan kowa ya zamana cewa kan shi hanya caca zai samu kuɗi, kaga kowa ba zai aiki ba, kowa ba zai yi sana'a ba. In ko ya zamana ba a aiki ba a sana'a, tattalin arziki zai rubuce. Don haka Allah yake cewa innamal kamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Wato caca tana daga cikin abubuwa na ƙazanta daga cikin ayyukan shaitan. Saboda haka abu ne wanda yake ruguza tattalin arziki, abu ne wanda yake jawo cewa shi kanshi ɗan adam ya zamana malalaci, abu ne wanda yakan iya jawa mutum mutuwar farar ɗaya, domin yadda kake ci haka wata ran za a ci dukiyar ka kai ma. Da zaran ko mutum ya rasa dukiya mai yawa sanadiyar caca, yakan iya samun buguwar jini ya mutu nan take. Saboda haka caca har lafiyar mutum takan taɓa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta Qur'ani.
Wasu dai na ɗaukar caca kamar abin raha da nishaɗi, a yayin da wasu ke ganin tana tallafar tattalin arzikin ƙasa, sai dai gaba ɗaya musulunci ya haramta ita cacar. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.